A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma aftah alaina hikmatika wa ansha alaina rahmatika ya zal jalali wal ikram. Allahumma nur kitabi qalbi wa adali bisali wa sharha bi sadri واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي من تنتم بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمل لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسي بداعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. A ci gaba da karatunmu na Fatar Anwar da muke yi, to mun kwana ne a inda malai ke mana bayani, sai ke cewa idan muka duba a ɓangaren irin ƙaunar da Allah subhanahu wata'ala yake ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke son Allah, to shine ce an ce Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allah ka daɗin tsira, Allah ka yi aminci, Allah ka ƙara kusanci, Allah ƙara tajalli ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi manzo Allah shine alfati lima awulga, shine abin da yake a rufe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe shi. Ma'ana ya tadda mutane ana cikin jahilci, ya yaye musu wannan jahilcin nasu, ya sa musu hasken ilimi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya samu mutane suna cikin kafirci, ya kawo musu hasken musulunci, shine alfati lima gulga, abinda ba su da shi ya zo musu, ma'ana sun samu fatahi daga Allah, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya buɗe abin. To shine ce malaci idan muka duba inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qul ya masa ya rasulullah in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah ce qul ya masa ya rasulullah in kuntum tuhibbuna Allah, in dai suna son Allah. To dama kafir suka ce su suna son Allah tunda shine halicci sammai da ƙasai, kuma ga gumaka suna bauta musu. To amma gani suke kamar wannan gumakan su ne suka halicci sammai da ƙasai. To amma shine sai kasance suka ce su Allah suke so, amma ba su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba su bi shi ba. To shine Allah ya ce gaya musu in dai suka ce suna son Allah ya suka faɗa, to sai sun bi ka ne. In kuntum tuhibbuna Allah, in dai kuna son Allah ne, to fattabi'uni, kun bi ni ne. Domin ita wannan ƙofa ta soya Allah ba wanda ya san Allah irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya buɗe ƙofar. Da ya buɗe ƙofar sai ya zama mutane suka ma'ana wanda suka samu imani, suka imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka sayar da ake son Allah, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sayar da ake son Allah. To shi ya kasance shine wannan ƙofa tana rufe, zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka samu fatahi, Allah ya mai fatahi, ma'ana muka samu fatahi, kace fatahin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya buɗe wannan ƙofar, shine alfati lima gulga, wannan ƙofa ta soyayya. To shi Allah ya ce fattabi'uni, ma'ana ka gaya ma cewa sai sun bi ka ne, in ji Annabi ce sai kun bi ni ne, yuhibbukum Allah, sannan Allah zai so ku. Ba zai ku ce kuna son Allah ko ba za ku bi da ko ba ku imani ba, a'a, haɗe soyayyan Allah, ma'ana haɗe take soyayyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a raba. Duk wanda yake son Allah yana son Annabi, duk wanda bai son Annabi to bai son Allah. To saboda haka sai kun ba Allah ne, yuhibbu, sai kun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yuhibbukum Allah, sannan Allah zai so ku. Wannan ƙofa ta muhabba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tare ta a buɗe, ya tare ta kai a kulle, shine sai aka samu fatahi daga fatahin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya buɗe ta saboda albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine alfati ne ma'agulga. Wa yaghfir lakum dhunubakum, sannan idan kuka so Annabi sallallahu alaihi wasallam kuna son Allah ne, sannan kuma bacin Allah ya so ku, me Allah zai muku shine sai ya gafarta duk zunubanku gaba ɗaya, saboda sanadiyar kuma manzon Allah kun so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana samu yadda Allah ne da soyayya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine wannan ƙofa ma ita ma ta kasance tana rufe, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya buɗe ta, ma'ana alfati ma gulga, ma'ana saboda wala annahu izalam anfusahum ja'uka fastaghfirullah. Saboda haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam buɗe da shine duk wanda ya bi ta ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah sai ya gafarta zunubansa. Wallahu ghafurur rahim, domin shi Allah mai gafara ne mai jin kai. To shi ma nake cewa wa qad ja'ala Allahu hubbahu min al-iman, haƙiƙa Allah ya sanya ƙauna Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam ita ce imani. Domin duk wanda bai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ba mai imani ba ne. Idan kuma ka ce kai ka imani ba ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah ba zai karɓi wani imanin naka ba, imanin ka da banza ne. Saboda muhabba annabi ita ake zuwa wajen Allah. Sannan kuma ita ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam nafi'an ala kulli hal, a dukkan halin da kake ciki ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ta yi maka amfani. Wa laysa kamislihi amalin min al-amal, ba wani aiki da bawa zai aikata ya kwatankwacin girma ya zama daidai da ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani aiki. Abin da ake nufi, duk irin aikin da zaka yi na alheri da duk abin da zaka yi ma Allah, in dai ka je lahira ba muhabba annabi to Allah bai san wannan. Saboda haka ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce kowane aiki. Sannan ita muhabba annabi sallallahu alaihi wasallam wa yajli baridal malikil khalla, ma'ana tana janyo yadda Ubangiji halittu. Idan misali Allah ya duba zuciya kai ga eh lalle ƙaunar manzo Allah ta gaskiya ce, sai Allah ya yarda da kai. Idan Allah ya yarda da kai sai kusanto da kai zuwa gare shi. Saboda haka dole ne dole ke neman yadda Allah sai ya fita wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ma wannan ƙofar ta zama tana kulle, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya buɗe ta, sai muka samu fatahi albarkacin fanni da Allah ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ne zama alfati da ma'agulga. Sannan ita ƙauna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min a'zamal umuri diniya, saboda haka tana ka cikin mafi girman al'amura na addini. Mana duk abin da Allah ya ce ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam na shari'a da wasu abubuwan da aka ce a yi da abin da aka ce a bari, to idan ya zama mutum bai da muhabba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ruwan Allah da wannan, to ya zama munafiki kenan. Domin su ko su munafikan musulmi wanda suka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ma'ana sun ce suna son Annabi, suna bin shi sallah, suna bin shi, amma ba son Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ba muhabba Annabi. Saboda haka soyayya Annabi ita ce komai, ita ce addini. Idan ka je wajen Allah da addini ba Annabi, to ba ruwan Allah da wannan. Sannan ita ƙauna Annabi sallallahu alaihi wasallam yarfa'ul maqam, tana ɗaukaka daraja matsayi ne. Ma'ana ka keta wasu muƙamai saboda girman ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ƙaunar Annabi ita ce komai. Sannan kuma wannan ƙofa ta samu muƙami da ta kasance tana rufe ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya buɗe ta saboda sunan Allah Al-Fatahu, sunan manzon Allah Fatu. Sai muka samu fatahi albarkacin fatahin da Allah ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine zama Al-Fati da magulga. Sannan kuma wa yusabbitul aqdam, sannan kuma duk wanda yake akwai muhabba annabata da shi, to Allah ta'ala zai tabbatar da gadigan shi akan gaskiya da bin kuma addinin Allah. Saboda Allah ta'ala zai duba cewa kai masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan ƙauna kake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya shige ma gaba, ya duk abin da yake na alheri zaka aikata, duk abin da yake na sharri sai kuma Allah ta'ala ya kautar da kai ba za ka aikata ba. Saboda haka ita ma wannan ƙofar da ta kan tana kulle ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya buɗe ta. Me yasa? Ma'ana sau shi alfati da ma'agulga ne, an samu fatahi ne daga fatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ita ƙauna Annabi sallallahu alaihi wasallam tudahirul ajsad, ma'ana sai zama tana tsarkake ma'ana jikunkunan mutane. Sai zama duk wanda yake da ƙauna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ban misali zudaban shi, sai Allah ta'ala ma'ana ya yafe mishi, sannan kuma ya dawo albarkacin wannan ƙauna yana aikata abubuwa na alheri, ba zai aikata abubuwa na sharri ba, balantana azuma, balantana rubuta masa alhaki. To sai kansa ita ƙauna Annabi sallallahu alaihi wasallam wa yazidu fil aqal, ma'ana tana ƙara daɗuwa a cikin hankali. Ma'ana duk zuciya take tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to Allah ta zai ƙara mata hankali ta riƙa gane abubuwa na addini wa dini da wasu abubuwa na alama na addini. Sannan yulhuqu bil qaumi salihin, wanda yake ƙauna Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala zai riskar da shi da bayan Allah salihai, ya zama duk abin da zai aikata zai aikata shi ne ma'ana abin da Allah yake so, ya zama duk abin da Allah bai so ba zai aikata ba, sai ka sai cikin bayan Allah salihai. Saboda haka Allah ta'ala ya tabbatar da mu a cikin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu daga cikin bayansa yardaddu, ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya tabbatar da ita a zukatanmu har zuwa ƙarshen duniya. Ma'ana Allah subhanahu ta'ala tunda ya ce in kuntum tuhibbuna Allah, in kuntum kuna bin Allah, ma'ana Allah ta'ala ya kasance ya samu daga cikin bayansa waɗanda suke ma'ana masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam.